Masu sauraronmu, barkanmu da wannan yammaci, sannunmu da saduwa a wannan shiri na musamman mai suna Sutura Mutuncin Ɗan Adam, tare da ni Ibrahim Muhammad Mandawari. Ma'ana kenan, baya ga ɗan adam, babu wata halitta da take amfani da sutura domin yafawa don kiyaye mutunci da tsiraici da gangar jikinta, sai dai ɗan adam, kamar yadda muka riga muka. Misali, in ka ɗauki rigar da akan ce gaban hankaka, wanda ake tura ta a yi mata launuka iri daban-daban, za ka ga cewa da yawa in ka fita ƙasashen wasu, musamman Turawa, za ka zamo abin sha'awa. Wasu ma har sukan yi ƙoƙarin ɗaukar hoto da kai domin ya zamo musu abin sha'awa, abin alfahari, abin nunawa, kuma abin tarihi. Ma'ana, in ka ɗauki riga kamar wadda ake kira shafka mai ɗinke-ɗinke iri daban-daban, za mu yi bayani a kanta a cikin wannan shiri ko kuma sauran shirye-shiryen da za su zo nan gaba. Bayan shafka, akwai riga da ake kira 'yar tumbutu, ita ma ane mata wani aiki da ado daban. Akwai wadda ake kira gafaya, ita ma yanayin aikinta daban. Akwai aska tara ko aska uku ko aska shida ko aska biyu. Duk wannan su ma suna daga cikin rigunan da za mu yi bayani a cikin wannan shiri cikin yadda Allah. Akwai kuma wata da ake kira wundiya, akwai kuma aganiya. Wannan sai a kiyaye sunayensu domin yana nema a yi daidai ko kamaceceniya da juna.